To mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. A wannan safiya dai shirin muna fatan duba yadda rayuwa take ne tsakanin shugabanni da talakawa kafin samun 'yancin kai da kuma bayan samun 'yancin kan Najeriya har zuwa yau da Najeriya ta cika shekaru 62 da shakar iskar 'yanci. Gaba muke yi ne ko baya? Kuma muna fatan lalubo mafita a fannoni daban-daban da suka shafi mulki, zamantakewa da tattalin arziki. Wanda bakin da za mu tattauna da su a zauren daga nan zuwa kowane lokaci dai muna dakon shigowar Abdulrazak Alkali, shi shugaban ƙungiyar fafutukar gina rayuwar al'umma wadda ake kira Ocean, da kuma Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, masharhanci ne kan al'amuran tattalin arziki kuma shugaban hukumar nan da ke kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da cigaban al'umma, FIDA. Dr. Abdulsalam Kani, shirin Barka da Hantsi na maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
To muna kuma buɗe shirin shi ma Abdulrazak Alkali gashi ya ƙaraso. Malam Abdulrazak Alkali, muna maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum masu sauraron.
To, yancin kai shekaru 62 jiya da yau. Muna fatan mu yi duba kamar yadda muka ce ta fannin tattalin arziki, zamantakewa, sha'anin mulki da sauran bangarori da suka shafi da rayuwar al'umma duka. Bari in fara da shi Abdulrazak Alkali. Da me za ka buɗe mana ne idan za mu kalli jiya da yau a yancin kai da ake murna?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato idan muna magana yancin kai da Najeriya ta samu tsawon wannan shekaru, shekara 62, batu ne da za mu ce ba yabo ba fallasa. Idan ka dubi abubuwa da suka faru, yanci shi yana da daɗi ya kasance mun sami yancinmu daga turan mulkin mallaka, wanda da duk al'amuran ƙasar nan su suke juya shi, ba mu da dama ta faɗin albarkacin bakinmu a sha'anin mulkin ƙasarmu, amma tsawon wannan lokaci muna da shi. Haka zalika kuma idan ka duba Najeriya a wannan shekaru, mulki aka ringa yi ya ringa canza hannu tsakanin mulkin demokradiyya da mulkin soja. Shi ma za ka ce abubuwa da yawa sun faru wanda wasu sun zama alheri ga ƙasa, waɗansu kuma sun zama akasin haka. Amma mafi amfani shine dai shi wannan yanci da muka samu shekara 62 abin alfahari ne. Kuma idan ka kula da yadda muka gino demokradiyya tsawon wannan lokaci, an samu an fara zaɓe, haka aka sojoji suka tankwaɓe, aka ƙara dawa, suka ƙara tankwaɓewa, aka ƙara dawa, har dai aka zo daga wato 99 wanda shi da Abdulsalam ya ba da handin over. To za ka ce tsawon wannan lokaci idan muka kalli tsarin demokradiyya, wanda shine dai abin alfaharin duk wani magana yanci da ake yi, ya kasance jama'a suna da yancin faɗin albarkacin baki, 'yan jarida suna da walwalar wallafa rahoto yadda yake ba tare da an musu wani tarnaƙi ko barazana ba. Duk wayannan tsari ne da muke cin moriyarsu. Kuma daga 99 kawo yanzu mun yi zaɓe wanda ba a samu tsaiko ba har zaɓe karo na shida. 99, 1999, 2003, 2007, 2011, 2015, 2019. Yanzu kuma shekara mai zuwa muna shirin yin zaɓe a karo na bakwai ba tare da tsaiko ba an yi wa demokradiyyar wani tarnaƙi, sai dai illa a ce tarnaƙin da su kansu masu gudanar da mulkin demokradiyyar sukewa demokradiyyar, wanda ya kasance jama'a da yawa ba sa cin moriyar wannan tsari, wanda ya ci a ce shi ne ya fi kyautata al'umma, ya inganta rayuwarsu, ya ba su tsaro da wasu abubuwa. To idan muka yi hasashe a wannan tsawon shekaru, shi yasa na ce ma akwai abubuwan da mu iya cewa alhamdulillah mun gode, amma akwai abubuwan da suke buƙatar matuƙar gyara, wanda kuma har yanzu gyaran nan ma ba a ɗauko turbar aiwatar da shi ba a wannan Gaskiya ne.
salon da ake tafiya kenan. Ta ɓangaren shugabanci.
Ta ɓangaren shugabanci Har zamantakewa al'umma.
al'umma ma.
Ai abubuwa da yawa don ka kalli shugabanci shi yake tsara kowa, shi yake ɗora al'umma Mutane sukan an ce akan ga zurfin ruwa daga na gaba. Lokacin da shugabanni suke da ba su da tsari na gudanar da yin adalci, na riƙe amana na shugabanci da aka ba su, to za ka ga mutane da yawa na ƙasa sukan nemi hanyoyin da su ma za su biya bukatunsu, ko da na daidai ko ba na daidai ba. Wanda kuma abin da yake faruwa kenan, ana ta bin hanyar, kowa yana tunanin idan ya yi shortcut, wato ya ɗan yanke, zai biya bukatarsa. Shi kuma tsari ba haka yake ba. Duk lokacin da aka karya tsari, kowa ke tunanin yana da kafa ta rashin gaskiya da zai iya biyan bukatarsa. Ake ta bi, ake ta bi, har sai an zo an cushe wannan kafar. Idan kuma aka cushe, to fa sai abu sai ya dawo kan al'umma. Don duk tsarin da aka saka za a bi ka'ida a samar da ilimi, tsarin ilimi mai inganci, samun lafiya mai inganci. To fa ma'aikata na wannan guri da jami'ai na gwamnati masu mulki duk sun saka bukatunsu, su za su yi wannan gurin tarnaki domin su samu wata rara na biyan rayuwarsu mai tsada da ta iyalinsu da accumulation, wato tara abin duniya. To ana shiga wannan yanayi, babu wani tsari da zai ƙara yin aiki a daidai.
To don mu gane cewar lallai mun tunkari matsala ne kamar yadda kace, kuma ba lallai watakila an ɗauko hanyar gyara ba. Mu waiwayi baya mana, ya rayuwar take ne tsakanin shugabanni da talakawa, musamman ta fannonin da za su inganta rayuwarsu?
To kaga a da akwai tsare-tsare. Wannan batun a yi arziki rana ɗaya a ɗebe kuɗi, shugabanninmu na da ba su da wannan tunani. Maganar gaskiya kenan. Kuma duk da mun ta fafutukar neman yanci ga gurin bature, shi bature a kodayaushe akwai abubuwan a lokacin da ya tafi ya basu a kan tsari. Saboda haka a wannan yanayi da ya ban mana wasu tsare-tsare wanda suke da matukan mahimmanci, hatta jam'iyyun ma sanda yadda aka kafa su sun yi wa shugabanninmu na wancan lokacin irin jagoranci kan kowace jam'iyya ya kasance tana da manufa, wadda manufofin jam'iyyun nan a bayyana suke. Akwai masu gaba-gaba da gina rayuwar talaka, akwai masu batun noma, akwai masu batun ilimi. Zaka gansu ko a Second Republic ma wadda muka dan tarar, zaka ga su NPN ai gida da masara ne, kuma ko anan su Shagari Quarters NPN ce ta yi, da ragowar irin gurare wanda mass housing, zaka ga aƙidinsu ne sun kawo iri na noma kala-kala. Amma a yanzu ba jam'iyyunmu ga baki ɗayansu ba, ina faɗa ma manyan jam'iyyun ma, wani ka tsiye shi ka ce faɗa ma manufar wannan jam'iyya, wato manifesto, ya faffaɗa ma daki-daki ya tsarin take na gina Najeriya, ba su iya faɗa ma ba.
Fannin ilimi fa, ya abin yake a baya?
Ai hatta fannin ilimi akwai tsari. Kaga yadda ai jami'o'in mu aka zo aka gina su, za ka ga akwai tsari na karatu, tallafi ma ɗalibai yadda suke, duk tsare-tsaren da aka gina ya isa wa jama'a. To amma abin da ya faru, mutane ba su zo sun, shugabanni da suka rinka zuwa ba su ɗora akan abin da har yanzu wannan structures ɗin ne na da, wato ake cin moriyarsu. Duk inda da kaga an yi wani abu na tagomashi, wallahi yawanci tsare-tsare ne na da. Ko kanan nan ma in ka duba ka gani abubuwan da muke da su wayanda ake alfahari da su suke inganta rayuwar jama'a, wayannan abubuwan na irrigation, noman rani, za a ga duk gwamnatoci ne na da suka yi su. So har yanzu ba mu samu shugabanni da suka dora akan abubuwa ba, maganar gaskiya kenan. Kuma har yanzu wannan laliban ake yi cikin duhu, a shugabanni kuma sun isu hankalta su san me za su yi wa ƙasar nan domin a dora ta kan turba ta gari.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, tattalin arziki akwai shi ko kuma akwai motsinsa a kewaye da rayuwar al'umma ta bangarori daban-daban. Motsin gwamnatoci kuma shi ke tabbatar da samun walwalarsu ta waɗannan bangarori ko akasin haka. Shin wayya manufofin gwamnatocin baya yake ne a fannin tattalin arziki don mu gane cewar in ga inda muka dosa a yanzu?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. To wannan idan kai waiwaye 1960, 1980 da 86, kamar yadda ɗan uwana Abdulrazak Alkali ya soma ɗauko bayanai. In ka kalli manufofin da magabata suka ɗoro ƙasar a kansa, kaga da ka ɗauki 1960 da 80 kai har izuwa da 86 kafin zuwan SAF, Najeriya ƙasa ce da muke iya ciyar da kanmu kuma muke iya fitar da waɗansu abubuwa waje. So kaga a nan wajen Za ka iya cewa manufofin magabata sun gino su ne akan ƙasar da za ta dogara da kanta, ƙasar da za ta ciyar da kanta, ta ciyar da waɗansu ƙasashe. Sannan ka kalli abubuwan da ya shafi a ginshiƙan abubuwa da magabata suka yi tunani a kansu, kamar yadda ka ji ya so ɗauko bayanai. Yanzu ka ɗauki matatun mai da aka yi su guda huɗu, kaga dai ta farko an yi ta 1965, ta ƙarshe an yi ta 1989. To tun daga 1989 har zuwa yanzu ba a sake samar da ko guda ɗaya ba. A Ajaokuta dai kaga an samar da ita ne 1979. In ka ɗauki aikin Mambila da aka somo shi aka yi watsi da shi, za ga 1972. Haka dukkanin waɗansu abubuwa, ka ɗauki matsalar wutar lantarki, duk su wani Kainji, Shiroro da makamantan, zaga gabaki ɗaya ayyuka ne na magabata. Duk da ka san anan wajen akwai wanda zai zo maka da jayayya cewa to in ka kalli yawan al'umma, tabbas 1960 al'ummar Najeriya mu miliyan 45 ne. 1970 muka karu da mutane miliyan 10, muka koma mutane miliyan 55. To amma anan wajen duk sanda mutum zai maka magana akan yawan al'umma, to sai ka ce mai mu kamanta wancan lokacin da yanzu. Shin dukiyar da Najeriya ta samu a wannan lokutan, ka ɗauki daga 1999 zuwa yanzu, shekara ina ganin 23 kenan, ka lissafa ka ga adadin dukiyar da Najeriya ta samu, za ga babu mahada. A nan ɗin nan mun yi shiri da kai, nake ce maka bashi mafi yawa da aka yi ta tsitsitsi a kan magabata sun ciwo wa Najeriya 1978 dala biliyan 1 ne. In ka kalli magabatan, ba su taɓa yin watsi da duk wata doka da suka samar da ita ba. Babu wani bashi da magabata suka ci shi ba bisa ƙa'ida ba. Amma yanzu da muke magana da kai, basussukan da suke kan Najeriya ya gota tiriliyan 42. Manta in ka ɗauko fa tun daga 1960 da 80 da 86 ba a san wani abu wai shi tiriliyan ba. Amma saboda kishin ƙasa irin na waɗancan magabatan, 1980 bincike ya tabbatar da cewa Najeriya tana da jirage guda 43 suna shawagi a sararin samaniya. Wannan duk ɗalibin political economy ko structure of Nigerian economy, duk wanda ya jami'a an karantar da mu waɗannan iliman tarihin gabaki ɗaya. So in ka kalla ka kamanta da can da yanzu, tabbas can ba yawan al'umma, yanzu mun yadda mun gota mutane miliyan 200. To amma muhallin shaɗin shine dukiyar da Najeriya ta samu a waɗannan lokutan an same ta a wancan lokacin, sai ka ce ba a samu ba. To ya aka yi su suka gina ƙasar fiye da yadda yanzu ake magana ginin ta? Kakkamanta fa 1980 da 86 matatun mu duk hudun suna aiki, muna tace mai mu sha na cikin gida, mu fitar da shi waje. A nan ɗin nan muka yi shiri da kai akan musayar kuɗaɗe, muke cewa tun daga 1960 har 1986 dala ɗaya bata taɓa kaiwa naira ɗaya ba. 1980 duk dala ɗaya ana canza ta silai 6 ne da sisi. Nan ɗin nan muka faɗa dab da kafin a kawo SAF a 1986 ɗin, duk dala ɗaya ana canza ta ne kwabo 77. Kaga ba ta kai naira ɗaya ba. A nan wajen muka ce biredi a wannan lokacin, duk da a me ake cewa mu kunne ya girmi kaka ne, ban san kai ba dai tun da naga ka fara farin gemu da kai da alƙali, shi ma ga gilas ne a idansa, idan ne bi kusan ya tafi. Mu kunne ya girmi kaka ne. Amma 1986 dab da za a kawo SAF, kamar yadda aka karantar da mu a jami'a, biredi ana sai da shi naira 2 ne da ɗigo 5. Jaridan nan kwabo 50 ce a wannan lokacin, litan man nan kwabo 39, ɗan uwa Rano. So amma yanzu ka kalla ka gani, kuma kamar yadda ɗan uwana Abdulrazak Alkali ya faɗa, mutane fa su gane ba wai ana nufin a ce 100% wannan shekaru 62 ba a ci gaba. A'a, ai akwai. Yanzu ka kalli yawan zuba hannun jari, tabbas ya ƙaru. In ka ɗauki abin da ake cewa tattalin Arzikin ƙasa, GDP ɗin ƙasa, in ka kamanta da can za ga ya ƙaru, yawan ma'aikatu, yawan kamfaninnuwa, abubuwa da dama. Yanzu kamar gwamnatin mai girma Muhammadu Buhari ne, ɗaya daga cikin abin da tarihi zai tuna da ita daga 1999 zuwa yanzu, tana cikin gwamnatocin da ta suka zo da reforms, sun zo da dokoki da canje-canjen abubuwa da dama. Wasu suna da alfanu, ba lalle a gan shi a yanzu ba, amma da in ka kalli gwamnatin, ka kalli adadin dokoki da canje-canje da ke da alaƙa da demokaradiyya, da ke da alaƙa da tattalin arzikin ƙasa da makamantansu, za ka ce eh, a wannan shekaru 62, kamar yadda alkali yake faɗa, an samu 'yancin faɗar baki, inda da ne irin wannan shirye-shiryen ba zai yi ba. An samu ƙaruwar ma'aikatu, an samu ƙaruwar masu ilimi, ɓangaren noma, lafiya, akwai abubuwa da dama da in ka kalla.
Amma tambayar ɗaya ce a dakta, me yasa idan har wannan abubuwa da kake faɗa cewar ci gaba ne, za a iya ba su fasara ci gaba, ba su zama sun yi tasiri wajen sauya rayuwar al'umma?
Shi na ce maka dama inda gizon yake saƙa, in ka kalli ita Najeriya a matsayin Najeriya, ka kalli tarin ni'imomi da Allah ya yi wa Najeriya, ka kalli fa ƙasar China a cikin shekara 30 suka je duk inda suka je. To mu ya aka yi a cikin shekara 62? Domin ni'imar da Najeriya take da shi, ƙasar China ba ta da shi. In ka ɗau Najeriya, kaso 2 cikin 3 na abin da ake cewa kadada, hectares ɗin Najeriya wajen noma ne. Ƙasar nan mu ne na 10 a mai a duniya, Afirka mu ne na ɗaya. Libya ce ta na ɗaya, yaƙin Libya ya sa ba sa iya samar da wannan abin. Ɓangaren gas ɗin nan, kaga da mu na shida ne, sai muka da na 9, yanzu mun da na 20. Kaga koma baya ƙasar ta samu. Ƙasar da a ƙasa abin da ake cewa reserve, sanda shugaban ƙasar Najeriya zo ya unveiling ɗin cefanar da NNPC ko commercialization ko rebranding, kowane dai suna ka bashi, da bakinsa yake faɗar cewa adadin gas ɗin da yake ƙasa Najeriya ba ta haƙo shi. Reserve ɗin da muke da shi ya kai tiriliyan 206 har da ɗigo biyar. 200, tiriliyan 206.5. Amma ya aka yi ƙasar ba ta ci gajiyar waɗannan abubuwan? In ka karɓa ka kalli abin da ake cewa hada-hada ta cinikayya, ta siye da siyarwa da kawo kayayyaki daga ƙasashen waje, Najeriya mu ne abin da ake cewa tattalin arziki largest na 27. In ka ɗauki manyan ƙasashe irin su China, Ingila, irin su America, Germany, Italy, in ka zo Afirka baki ɗaya, Najeriya ita ce largest trading partner ɗinsu.
Shi yasa na ce, me yasa in haka ne waɗannan abubuwa duka ba su yi tasiri wajen sauya rayuwar al'umma ba?
Abin da ya sa waɗannan abubuwan ba su yi tasiri ba, saboda su magabata sun fifita buƙatar al'umma akan buƙatunsu. Magabata sun nuna kishin ƙasa wajen yin biyayya ga dokoki da za su gina tattalin arzikin ƙasar. Amma su waɗannan waɗanda suka biyo bayan nasu, za ka cewa in ka kalli tarin dukiya da ya shigo cikin ƙasar, sai ka ce to sun fi fifita buƙatun ɗaiɗaikunsu a kan buƙatun al'umma.
Bukatun al'umma.
Ga a tambayar da kai alƙali, sai ka bujiro da mas'alar ilimi. In ka kalli yanzu ilimi, hidimar da maga yanzu duk jami'o'in nan da ake magana a kansu, waɗanda aka somo su tun da can, in ka kalli hidimar da aka tsaya, duk da cewa babu resources ɗin, babu arzikin, za ga cewa sun yi ƙoƙari matuƙa. Amma yanzu bincike a shekara ta 2019, sanda aka yi Kano Education Summit, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ne yake faɗa cewa Najeriya ita ce ƙasar da a duk duniya tafi kowace ƙasa a duniya adadin waɗanda ake cewa out of school, waɗanda ba sa zuwa makaranta.
Waɗanda ba sa zuwa.
Eh, verbatim abin da yake faɗa, duk mutum huɗu da ba sa zuwa makaranta a duniya, ɗaya ɗan Najeriya ne. Duk mutum huɗu da ba sa zuwa makaranta a duniya, to ɗaya ɗan Najeriya ne. Kaga da yadda tsadar rayuwa ta zama, 1960 inflation ɗin Najeriya kaso 5 ne da ɗigo huɗu. Yanzu shingin kaɗan ya cike kai kaso 19. In ka ɗauki rashin aikin yi da talauci, a wancan lokacin ya ga ban san shi ba ma ba, duk da cewa babu arzikin.
Domin wani zai taimaka jayayyar ai ba yawan al'umma, mun yadda yanzu da yawan al'umma, amma fa magabata Ai ba ma mahaɗa fa, tazarar ta wuce sama da ƙasa.
Amma da yawan arzikin kuma.
Har suka gama fa ba a san tiriliyan ba. Har suka gama bashi bashi fa mafi tsoka fa, bashi mafi tsoka da suka ci dala biliyan 1.
Amma mu ga tiriliyan da ana ta ambatar ta.
A iya shekara ta 2016 gwamnatin mai girma Muhammad Buhari bashin da aka ci naira tiriliyan 6 da biliyan 500.
To in haka ne kuwa To Abdulrazak Alkali, in haka ne me za mu iya cewa kenan, ina muka dosa bisa ga hasashe na waɗannan alƙaluma da kuka bayyana mana yanzu? Ina muka dosa ne, ina ƙasar ta dosa?
To, abin da ake ciki shine kaga da yanzu mulkin demokradiyya muke yi, kuma a hasashe cewa shi mulkin demokradiyya ya fi duk wasu tsarin mulki yi wa jama'a adalci na samar da cin moriyar rayuwa da yadda za a inganta rayuwar al'umma da ba su tsaro da duk wasu abubuwa. Mulkin demokradiyya ya fi kawo wa'annan damammaki ga al'umma. To sai dai ita demokradiyya tana da wani abu da muke kiransa, za mu iya kiransa kamar irin shi'umanci na abu, domin tsari ne wanda yake ba wa jama'a dama ka zo ka shiga zaɓe a zaɓe ka. Da yawan mutane a Najeriya a ko'anda sun zo sun shiga mulkin nan na demokradiyya ba tare da jama'a sun san ana da wani track record nasu ba. Ka ga yadda tsarin me yake yanzu, wani yana samun kuɗinsa, wataƙila yana sabgarsa a Legas, baka san ma me yake a Legas ba. Idan ya kullo jakar kuɗinsa zai iya da Kano ko Kaduna ko Sokoto ya zo ya shiga zaɓe ba tare da wayannan al'umma na nan gurin sun san me yake yi ba, me halayyarsa game da amana, me halayyarsa game da kishin al'umma. Amma a wannan ɗan taƙin zai iya shiga zaɓe kuma ya ci. So magana ce ta namba, yana da kuɗi, kuma magana ce ta ya nemi wanda za su goya mishi baya, yadda jama'a ma suka zama kaji, zai iya samun dama ya mulki jama'a.
Saboda yana da kuɗi.
Sai ya shiga mulkin sai kuma halinsa mummuna sai ya bayyana, wanda babu magana amana a ciki, dama bai santa ba, babu magana kishin al'umma.
Ya bayyana.
To abin da suke faruwa kenan a Najeriya.
Amma Abdulsalam Kani ya gaya mana cewar shugabannin baya sun fi fifita bukatun al'umma ne fiye da bukatun ɗaiɗaikun bukatun ƙashin kansu. Me ya janyo na yanzu ɗin ba sa fifita bukatun al'umma ɗin, sai ya zama sai bukatun ƙashin kansu suka fifita?
Eh, gaskiya ne. To, akwai dalili, kishi ne da ya yi matuƙar ƙaranci da kuma wannan halayyar ta a tara kuɗi a yi arziki.
Akwai dalili ne da ya za a gano?
Kuma abu mafi mahimmanci ma, ba mu da dokoki da ake bi sau da ƙafa a tabbatar waɗanda suka yi ba daidai ba wajen almubazzaranci ana hukunta su.
Ana hukunta.
Kaga yanzu duk duniya ba na jin da wata ƙasa ma da take da wato tsare-tsare, structures na institutions waɗanda suke cewa suna yaƙi da cin hanci da rashawa irin Najeriya. Muke da EFCC, muke da ICPC, muke da ga su wannan Code of Conduct da wanda duk su ma tsari ne aka kafa domin su tabbatar.
To mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. A wannan safiya dai shirin muna fatan duba yadda rayuwa take ne tsakanin shugabanni da talakawa kafin samun 'yancin kai da kuma bayan samun 'yancin kan Najeriya har zuwa yau da Najeriya ta cika shekaru 62 da shakar iskar 'yanci. Gaba muke yi ne ko baya? Kuma muna fatan lalubo mafita a fannoni daban-daban da suka shafi mulki, zamantakewa da tattalin arziki. Wanda bakin da za mu tattauna da su a zauren daga nan zuwa kowane lokaci dai muna dakon shigowar Abdulrazak Alkali, shi shugaban ƙungiyar fafutukar gina rayuwar al'umma wadda ake kira Ocean, da kuma Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, masharhanci ne kan al'amuran tattalin arziki kuma shugaban hukumar nan da ke kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da cigaban al'umma, FIDAC. Dr. Abdulsalam Kani, shirin Barka da Hantsi na maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
To muna kuma buɗe shirin shi ma Abdulrazak Alkali gashi ya ƙaraso. Malam Abdulrazak Alkali, muna maka barka da shigowa wannan.
Salamu alaikum masu sauraron.
To, ‘yancin kai shekaru 62 jiya da yau. Muna fatan mu yi duba kamar yadda muka ce Ta fannin tattalin arziki, zamantakewa, sha'anin mulki da sauran bangarori da suka shafi da rayuwar al'umma duka. Bari in fara da shi Abdulrazak Alkali. Da me za ka buɗe mana ne idan za mu kalli jiya da yau a 'yancin kai da ake murna?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato idan muna magana 'yancin kai da Najeriya ta samu tsawon wannan shekaru, shekara 62, batu ne da za mu ce ba yabo ba fallasa. Idan ka dubi abubuwa da suka faru, 'yanci shi yana da daɗi ya kasance mun sami 'yancinmu daga turan mulkin mallaka, wanda da duk al'amuran ƙasar nan su suke juya shi, ba mu da dama ta faɗin albarkacin bakinmu a sha'anin mulkin ƙasarmu, amma tsawon wannan lokaci muna da shi. Haka zalika kuma idan ka duba Najeriya a wannan shekaru, mulki aka ringa yi ya ringa canza hannu tsakanin mulkin demokradiyya da mulkin soja. Shi ma za ka ce abubuwa da yawa sun faru wanda wasu sun zama alheri ga ƙasa, waɗansu kuma sun zama akasin haka. Amma mafi amfani shine dai shi wannan 'yanci da muka samu shekara 62 abin alfahari ne. Kuma idan ka kula da yadda muka gino demokradiyya tsawon wannan lokaci, an samu an fara zaɓe, haka aka sojoji suka tankwaɓe, aka ƙara dawa, suka ƙara tankwaɓewa, aka ƙara dawa, har dai aka zo daga wato 99 wanda shi da Abdulsalam ya ba da handin over. To za ka ce tsawon wannan lokaci idan muka kalli tsarin demokradiyya, wanda shine dai abin alfaharin duk wani magana yanci da ake yi, ya kasance jama'a suna da yancin faɗin albarkacin baki, 'yan jarida suna da walwalar wallafa rahoto yadda yake ba tare da an musu wani tarnaƙi ko barazana ba. Duk wayannan tsari ne da muke cin moriyarsu. Kuma daga 99 kawo yanzu mun yi zaɓe wanda ba a samu tsaiko ba har zaɓe karo na shida. 99, 1999, 2003, 2007, 2011, 2015, 2019. Yanzu kuma shekara mai zuwa muna shirin yin zaɓe a karo na bakwai ba tare da tsaiko ba, an yi wa demokuraɗiyyar wani tarnaƙi, sai dai illa a ce tarnaƙin da su kansu masu gudanar da mulkin demokuraɗiyyar suke wa demokuraɗiyyar, wanda ya kasance jama'a da yawa ba sa cin moriyar wannan tsari, wanda ya ci a ce shi ne ya fi kyautata al'umma, ya inganta rayuwarsu, ya ba su tsaro da wasu abubuwa. To idan muka yi hasashe a wannan tsawon shekaru, shi yasa na ce ma akwai abubuwan da mu iya cewa alhamdulillah mun gode, amma akwai abubuwan da suke buƙatar matuƙar gyara, wanda kuma har yanzu gyaran nan ma ba a ɗauko turbar aiwatar da shi ba a wannan ƙasa.
A salon da ake tafiya kenan ta ɓangaren shugabanci ko a'a har zamantakewar al'umma ma.
Gaskiya ne. Ta ɓangaren shugabanci har zamantakewa al'umma. Ai abubuwa da yawa don ka kalli shugabanci shi yake tsara kowa, shi yake ɗora al'umma. Mutane sukan an ce akan ga zurfin ruwa daga na gaba. Lokacin da shugabanni suke da ba su da tsari na gudanar da yin adalci, na riƙe amana na shugabanci da aka ba su, to za ka ga mutane da yawa na ƙasa sukan nemi hanyoyin da su ma za su biya bukatunsu, ko da na daidai ko ba na daidai ba. Wanda kuma abin da yake faruwa kenan, ana ta bin hanyar, kowa yana tunanin idan ya yi shortcut, wato ya ɗan yanke, zai biya bukatarsa. Shi kuma tsari ba haka yake ba. Duk lokacin da aka karya tsari, kowa ke tunanin yana da kafa ta rashin gaskiya da iya biyan bukatarsa, ake ta bi, ake ta bi, har sai an zo an cushe wannan kafar. Idan kuma aka cushe, to fa sai abu sai ya dawo kan al'umma. Don duk tsarin da aka saka za a bi ka'ida a samar da ilimi, tsarin ilimi mai inganci, samun lafiya mai inganci. To fa ma'aikata na wannan guri da jami'ai na gwamnati masu mulki duk sun saka bukatunsu, su za su yi wannan gurin tarnaƙi domin su samu wata rara na biyan rayuwarsu mai tsada da ta iyalinsu da accumulation, wato tara abin duniya.
Nasu bukatun.
To ana shiga wannan yanayi babu wani tsari da zai ƙara yin aiki a daidai.
To don mu gane cewar lallai mun tunkari matsala ne kamar yadda kace, kuma ba lallai watakila an ɗauko hanyar gyara ba. Mu waiwayi baya mana, ya rayuwar take ne tsakanin shugabanni da talakawa, musamman ta fannonin da za su inganta rayuwarsu.
To kaga a da akwai tsare-tsare. Wannan batun A yi arziki rana ɗaya a ɗebe kuɗi. Shugabanninmu na da ba su da wannan tunani. Maganar gaskiya kenan. Kuma duk da mun ta fafutukar neman yanci ga gurin Bature, shi Bature a kodayaushe akwai abubuwan a lokacin da ya tafi ya basu a kan tsari. Saboda haka a wannan yanayi da ya ban mana wasu tsare-tsare wanda suke da matukan mahimmanci, hatta jam'iyyun ma sanda yadda aka kafa su sun yi wa shugabanninmu na wancan lokacin irin jagoranci kan kowace jam'iyya ya kasance tana da manufa, wadda manufofin jam'iyyun nan a bayyana suke. Akwai masu gaba-gaba da gina rayuwar talaka, akwai masu batun noma, akwai masu batun ilimi. Zaka gansu ko a Second Republic ma wadda muka dan tarar, zaka ga su NPN ai gida da masara ne, kuma ko anan su Shagari Quarters NPN ce ta yi, da ragowar irin gurare wanda mass housing, zaka ga aƙidinsu ne sun ka kawo iri na noma kala-kala. Amma a yanzu ba jam'iyyunmu ga baki ɗayansu ba, ina faɗa ma manyan jam'iyyu ma wani ka tsiye shi ka ce faɗa ma manufar wannan jam'iyya, wato manifesto, ya faffaɗa ma daki-daki ya tsarin take na gina Najeriya, ba su iya faɗa ma ba.
Fannin ilimi fa, ya abin yake a baya?
Ai hatta fannin ilimi akwai tsari. Kaga yadda ai jami'o'in mu aka zo aka gina su, za ka ga akwai tsari na karatu, tallafi ma ɗalibai yadda suke, duk tsare-tsaren da aka gina ya isa wa jama'a. To amma abin da ya faru, mutane ba su zo sun, shugabanni da suka rinka zuwa ba su ɗora akan abin da har yanzu wannan structures ɗin ne na da wato ake cin moriyarsu. Duk inda da kaga an yi wani abu na tagomashi, wallahi yawanci tsare-tsare ne na da. Ko kanan nan ma in ka duba ka gani abubuwan da muke da su wayanda ake alfahari da su suke inganta rayuwar jama'a, wayannan abubuwan na irrigation, noman rani, za a ga duk gwamnatoci ne na da suka yi su. So har yanzu ba mu samu shugabanni da suka dora akan abubuwa ba, maganar gaskiya ke. Kuma har yanzu wannan laliban ake yi cikin duhu, a shugabanni kuma sun isu hankalta su san me za su yi wa ƙasar nan domin a dora ta kan turba ta gari.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, tattalin arziki akwai shi ko kuma akwai motsinsa a kewaye da rayuwar al'umma ta bangarori daban-daban. Motsin gwamnatoci kuma shi ke tabbatar da samun walwalarsu ta waɗannan bangarori ko akasin haka. Shin wayya manufofin gwamnatocin baya yake ne a fannin tattalin arziki don mu gane cewar in ga inda muka dosa a yanzu?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. To wannan idan kai waiwaye 1960, 1980 da 86, kamar yadda ɗan uwana Abdulrazak Alkali ya soma ɗauko bayanai. In ka kalli manufofin da magabata suka ɗoro ƙasar a kansa, kaga da ka ɗauki 1960 da 80 kai har izuwa da 86 kafin zuwan SAF, Najeriya ƙasa ce da muke iya ciyar da kanmu kuma muke iya fitar da waɗansu abubuwa waje. So kaga a nan wajen za ka iya cewa manufofin magabata sun gino su ne akan ƙasar da za ta dogara da kanta, ƙasar da za ta ciyar da kanta, ta ciyar da waɗansu ƙasashe. Sannan ka kalli abubuwan da ya shafi a ginshiƙan abubuwa da magabata suka yi tunani a kansu, kamar yadda ka ji ya so ɗauko bayanai. Yanzu ka ɗauki matatun mai da aka yi su guda huɗu, kaga dai ta farko an yi ta 1965, ta ƙarshe an yi ta 1989. To tun daga 1989 har zuwa yanzu ba a sake samar da ko guda ɗaya ba. Ajaokuta dai kaga an samar da ita ne 1979. In ka ɗauki aikin Mambila da aka somo shi aka yi watsi da shi, za ga 1972. Haka dukkanin waɗansu abubuwa, ka ɗauki matsalar wutar lantarki, duk wani Kainji, Shiroro da makamantan, zaga gabaki ɗaya ayyuka ne na magabata. Duk da ka san anan wajen akwai wanda zai zo maka da jayayyar cewa to in ka kalli yawan al'umma, tabbas 1960 al'ummar Najeriya mu miliyan 45 ne. 1970 muka karu da mutane miliyan 10, muka koma mutane miliyan 55. To amma a nan wajen duk sanda mutum zai maka magana akan Yawan al'umma. To sai ka ce mai mu kamanta wancan lokacin da yanzu. Shin dukiyar da Najeriya ta samu a wannan lokutan, ka ɗauki daga 1999 zuwa yanzu, shekara ina ganin 23 kenan, ka lissafa ka ga adadin dukiyar da Najeriya ta samu, za ga babu mahada. A nan ɗin nan mun yi shiri da kai, nake ce maka bashi mafi yawa da aka yi ta tsitsitsi a kan magabata sun ciwo wa Najeriya 1978 dala biliyan 1 ne. In ka kalli magabatan, ba su taɓa yin watsi da duk wata doka da suka samar da ita ba. Babu wani bashi da magabata suka ci shi ba bisa ƙa'ida ba. Amma yanzu da muke magana da kai, basussukan da suke kan Najeriya ya gota tiriliyan 42. Manta in ka ɗauko fatin daga 1960 da 80 da 86, ba a san wani abu wai shi tiriliyan ba. Amma saboda kishin ƙasa irin na waɗancan magabatan, 1980 bincike ya tabbatar da cewa Najeriya tana da jirage guda 43 suna shawagi a sararin samaniya. Wannan duk ɗalibin political economy ko structure of Nigerian economy, duk wanda ya jami'a, an karantar da mu waɗannan iliman tarihin gabaki ɗaya. So in ka kalla ka kamanta da can da yanzu, tabbas can ba yawan al'umma, yanzu mun yadda mun gota mutane miliyan 200. To amma muhallin shaɗin shine dukiyar da Najeriya ta samu a waɗannan lokutan an same ta a wancan lokacin, sai ka ce ba a samu ba. To ya aka yi su suka gina ƙasar fiye da yadda yanzu ake magana ginin ta? Kakkamanta fa 1980 da 86 matatun mu duk hudun suna aiki, muna tace mai mu sha na cikin gida, mu fitar da shi waje. A nan ɗin nan muka yi shiri da kai akan musayar kuɗaɗe, muke cewa tun daga 1960 har 1986 dala ɗaya bata taɓa kaiwa naira ɗaya ba. 1980 duk dala ɗaya ana canza ta silai 6 ne da sisi. Nan ɗin nan muka faɗa dab da kafin a kawo SAF a 1986 ɗin, duk dala ɗaya ana canza ta ne kwabo 77. Kaga ba ta kai naira ɗaya ba. A nan wajen muka ce biredi a wannan lokacin, duk da a me ake cewa mu kunne ya girmi kaka ne, ban san kai ba dai, tun da na ga ka fara farin gemu da kai da alƙali, shi ma ga gilas ne a idansa, idan me bi kusan ya tafi.
Labarin kunne ya girmi kaka.
Mu kunne ya girmi kaka ne. Amma 1986 dab da za a kawo SAF, kamar yadda aka karantar da mu a jami'a, biredi ana sai da shi naira 2 ne da ɗigo 5. Jaridan nan kwabo 50 ce a wannan lokacin, litan man nan kwabo 39, ɗan uwa Rano. So amma yanzu ka kalla ka gani, kuma kamar yadda ɗan uwana Abdulrazak Alkali ya faɗa, mutane fa su gane ba wai ana nufin a ce 100% wannan shekaru 62 ba a ci gaba. A'a, ai akwai. Yanzu ka kalli yawan zuba hannun jari, tabbas ya ƙaru. In ka ɗauki abin da ake cewa tattalin arzikin ƙasa, GDP ɗin ƙasa, in ka kamanta da can za ga ya ƙaru, yawan ma'aikatu, yawan kamfanin nuwa, abubuwa da dama. Yanzu kamar gwamnatin mai girma Muhammadu Buhari ne, ɗaya daga cikin abin da tarihi zai tuna da ita, daga 1999 zuwa yanzu tana cikin gwamnatocin da ta suka zo da reforms, sun zo da dokoki da canje-canjen abubuwa da dama.
Gyare-gyare.
Wasu suna da alfanu, ba lalle a gan shi a yanzu ba, amma da in ka kalli gwamnatin, ka kalli adadin dokoki da canje-canje da ke da alaƙa da demokaradiyya, da ke da alaƙa da tattalin arzikin ƙasa da makamantansu, za ka ce eh, a wannan shekaru 62, kamar yadda alkali yake faɗa, an samu 'yancin faɗar baki, inda da ne irin wannan shirye-shiryen ba zai yi ba. An samu ƙaruwar ma'aikatu, an samu ƙaruwar masu ilimi, ɓangaren noma, lafiya, akwai abubuwa da dama da in ka kalla.
To amma tambayar ɗaya ce ai, Dakta, me yasa idan har wannan abubuwa da kake faɗa cewar ci gaba ne, za a iya ba su fasara ci gaba, ba su zama sun yi tasiri wajen sauya rayuwar al'umma misali?
Amma na Shi ne na ce maka dama inda gizon yake saƙa. In ka kalli ita Najeriya a matsayin Najeriya, ka kalli tarin ni'imomi da Allah ya yi wa Najeriya, ka kalli fa ƙasar China, a cikin shekara 30 suka je duk inda suka je.
To mu ya aka yi a cikin shekara 62? Domin ni'imar da Najeriya take da shi, ƙasar China ba ta da shi. In ka ɗau Najeriya, kaso 2 cikin 3 na abin da ake cewa kadada, hectares ɗin Najeriya wajen noma ne. Ƙasar nan mu ne na 10 a mai a duniya, Afirka mu ne na ɗaya. Libya ce ta na ɗaya, yaƙin Libya ya sa ba sa iya samar da wannan abin. Ɓangaren gas ɗin nan, kaga da mu na shida ne, sai muka da na tara, yanzu mun da na 20. Kaga koma baya ƙasar ta samu. Ƙasar da a ƙasa abin da ake cewa reserve, sanda shugaban ƙasar Najeriya zo ya unveiling ɗin cefanar da NNPC ko commercialization ko rebranding, kowane dai suna ka bashi, da bakinsa yake faɗar cewa adadin gas ɗin da yake ƙasa Najeriya ba ta haƙo shi. Reserve ɗin da muke da shi ya kai tiriliyan 206 har da ɗigo biyar. 200, tiriliyan 206.5. Amma ya aka yi ƙasar ba ta ci gajiyar waɗannan abubuwan? In ka karɓa ka kalli abin da ake cewa hada-hada ta cinikayya, ta siye da siyarwa da kawo kayayyaki daga ƙasashen waje, Najeriya mu ne abin da ake cewa tattalin arziki largest na 27. In ka ɗauki manyan ƙasashe irin su China, Ingila, irin su America, Germany, Italy, in ka zo Afirka baki ɗaya, Najeriya ita ce largest trading partner ɗinsu.
To shi yasa na ce me yasa in haka ne waɗannan abubuwa duka ba su yi tasiri wajen sauya rayuwar al'umma ba?
Abin da ya sa waɗannan abubuwan ba su yi tasiri ba, saboda su magabata sun fifita buƙatar al'umma akan buƙatunsu. Magabata sun nuna kishin ƙasa wajen yin biyayya ga dokoki da za su gina tattalin arzikin ƙasar. Amma su waɗannan waɗanda suka biyo bayan nasu, za ka cewa in ka kalli tarin dukiya da ya shigo cikin ƙasar, sai ka ce to sun fi fifita buƙatun ɗaiɗaikunsu a kan buƙatun al'umma.
Bukatun al'umma.
Ga a tambayar da kai alƙali, sai ka bujiro da mas'alar ilimi. In ka kalli yanzu ilimi, hidimar da maga yanzu duk jami'o'in nan da ake magana a kansu, waɗanda aka somo su tun da can, in ka kalli hidimar da aka tsaya, duk da cewa babu resources ɗin, babu arzikin, za ga cewa sun yi ƙoƙari matuƙa. Amma yanzu bincike a shekara ta 2019, sanda aka yi Kano Education Summit, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ne yake faɗa cewa Najeriya ita ce ƙasar da a duk duniya tafi kowace ƙasa a duniya adadin waɗanda ake cewa out of school, waɗanda ba sa zuwa makaranta.
Waɗanda ba sa zuwa
Eh, verbatim abin da yake faɗa, duk mutum huɗu da ba sa zuwa makaranta a duniya, ɗaya ɗan Najeriya ne. Duk mutum huɗu da ba sa zuwa makaranta a duniya, to ɗaya ɗan Najeriya ne. Kaga da yadda tsadar rayuwa ta zama. 1960 inflation ɗin Najeriya kaso 5.4 ne. Yanzu shingin kaɗan ya cike kai kaso 19. In ka ɗauki rashin aikin yi da talauci, a wancan lokacin ya ga ban san shi ba ma ba, duk da cewa babu arzikin, domin wani zai taimaka jayayyar ai ba yawan al'umma, mun yadda yanzu da yawan al'umma, amma fa magabata har ai ba ma mahaɗa fa, tazarar ta wuce sama da ƙasa.
amma da yawan arzikin kuma.
Har suka gama fa ba a san tiriliyan ba, har suka gama bashi fa mafi tsoka fa, bashi mafi tsoka da suka ci dala biliyan 1.
Amma mu ga trillion ɗin ana ta ambatar ta abin.
A iya shekara ta 2016 gwamnatin mai girma Muhammad Buhari, bashin da aka ci naira tiriliyan 6 da biliyan 500.
To in haka ne kuwa, to Abdulrazak Alkali, in haka ne me za mu iya cewa kenan, ina muka dosa bisa ga hasashe na waɗannan alƙaluma da kuka bayyana mana yanzu, ina muka dosa ne, ina ƙasar ta dosa?
To, abin da ake ciki shine kaga yanzu mulkin demokradiyya muke yi, kuma a hasashe cewa shi mulkin demokradiyya ya fi duk wasu tsarin mulki yi wa jama'a adalci na samar da cin moriyar rayuwa da yadda za a inganta rayuwar al'umma da ba su tsaro da duk wasu abubuwa. Mulkin demokradiyya ya fi kawo wa'annan damammaki ga al'umma. To sai dai ita demokradiyya tana da wani abu da muke kiransa, za mu iya kiransa kamar irin shi'umanci na abu, domin tsari ne wanda yake ba wa jama'a dama ka zo ka shiga zaɓe a zaɓe ka. Da yawan mutane a Najeriya a ko'anda sun zo sun shiga mulkin nan na demokradiyya ba tare da jama'a Sun san ana da wani track record nasu ba. Ka ga yadda tsarin me yake yanzu, wani yana samun kuɗinsa, wataƙila yana sabgarsa a Legas, baka san ma me yake a Legas ba. Idan ya kullo jakar kuɗinsa, zai iya da Kano ko Kaduna ko Sokoto ya zo ya shiga zaɓe ba tare da wayannan al'umma na nan gurin sun san me yake yi ba, me halayyarsa game da amana, me halayyarsa game da kishin al'umma. Amma a wannan ɗan taƙin zai iya shiga zaɓe kuma ya ci. So magana ce ta namba, yana da kuɗi, ko magana ce ta ya nemi wanda za su goya mishi baya, yadda jama'a ma suka zama kaji, zai iya samun dama ya mulki jama'a.
Saboda yana da
Sai ya shiga mulkin, sai kuma halinsa mummuna sai ya bayyana, wanda babu magana amana a ciki, dama bai santa ba, babu magana kishin al'umma.
Ya bayyana.
To abin da suke faruwa kenan a Najeriya.
Amma Abdulsalam Kan ya gaya mana cewar shugabannin baya sun fi fifita bukatun al'umma ne fiye da bukatun ɗaiɗaikun bukatun ƙashin kansu.
Ya gaskiya.
Me janyo na yanzu din ba sa fifita bukatun al'umma din, sai ya zama sai bukatun ƙashin kansu suka fifita? Akwai dalili ne da ya
Akwai dalili, kishi ne da ya yi matuƙar karanci, da kuma wannan halayyar ta a tara kuɗi a yi arziki. Kuma abu mafi mahimmanci ma, ba mu da dokoki da ake bi sau da ƙafa a tabbatar waɗanda suka yi ba daidai ba wajen almubazzaranci Ana hukunta su.
ana hukunta.
Kaga yanzu duk duniya ba na jin da wata ƙasa ma da take da wato tsare-tsare, structures na institutions waɗanda suke cewa suna yaƙi da cin hanci da rashawa irin Najeriya. Muke da EFCC, muke da ICPC, muke da ga su wannan Code of Conduct Bureau, wanda duk su ma tsari ne aka kafa domin su tabbatar.